Idan mun bibi waɗannan jan hankali da malam ya mana, za mu gansu gaba ɗaya a tare da malam a kankin kansa. Domin waɗannan matakai na kai kankin kanka, ka fara kallon kanka, ka gyara kanka, ka yi ƙoƙarin kuma ka ga cewa ka hau turba. Za mu iya cewa alhamdulillahi malam ya samu wannan, domin da bai haka ba, da bai kai ga matsayin da zai zo ya zauna a nan yana ilmantar da mu abin da yake ilmantar da mu na ilimi a daidai wannan lokaci ba. Kamar yadda kuma muka ambata tun farko, malam Allah ya mishi tagomashi, ba kawai mai karantarwa ba ne, har da kuma talifi da wallafe-wallafe. Kaɗan ne cikin malamai suke samun irin wannan tagomashi. Za ka samu wani malami Allah ya ba shi karatu, ya iya karantarwa, ya ja hankali, ya faɗakar, amma bai da rubutu ko ɗaya, bai da littafi ko ɗaya, bai samu nasibi ta wannan ɓangaren ba. Wani kuma sai dai ka ji shi a rubuce, ya rubuta littafi kaza, ya rubuta littafi kaza, amma bai samu nasibi kuma wurin a zauna a karantar da al'umma ba. Waɗanda Allah subhanahu wataala ke haɗa musu guda biyun ba su da yawa. Kuma wannan gamdakatar ne na Allah da kuma dagewa da tsayuwan daka wurin abin da ya kamata. In har malam zai iya kaiwa ga wannan mataki a daidai wannan shekaru, to lallai ashe mu ma za mu iya kaiwa muddin muka dage. Babban abin da ake buƙata shine aljiddu wal muwazaba, kuma a samu alhimma al'aliya. In dai ka sa ranka cewa za ka yi, to za ka iya. Muna fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah kuma ya yi riko da hannunsa ya zuwa ga abin da yake so ya amince. Ga bayanin da malam ya yi, ba su bukatan ta'aliki, abin da kawai yake buƙata shine a ɗauka a yi aiki. An ambata mana matakan da ya kamata mu bi wurin ganin mun samu rayuwa amintacciya. A taƙaice, na farko, batun matar da mutum zai aura, ya duba ma'abociya addini kamar yadda manzon Allah ya umarce mu ko ya ba mu shawara. Sannan 'ya'ya, tun gabanin a haife su ake fara tanajin tarbiyyarsu, ana musu addu'a: "Ai Allah ka azurta ni da ɗa wanda yake mai kaza, mai yanayi kaza, mai kaza, mai kaza." Ka roƙi Allah domin shi ke bayarwa. A lokacin da Allah ya ba kuma, kai godiya gare sa don kai tsayuwan daka wurin tarbiyyarsa har ya zuwa komawan shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kamar yadda muka yi alkawari, mun ce za mu ba da dama na tamba mutum uku daga nan, daga nan, daga nan. Na'am. Idan akwai mai tambaya sai ya ɗaga hannu, sai mu sa shi a cikin lissafi. To, na farko kenan, namba ɗaya. To, namba biyu kenan. Akwai wanda ya ɗaga hannu daga nan? Na'am. To, mun samu mutum biyu insha Allah. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana gama malam, tambaya na shi ne dangance da wannan muhadara da aka yi ta tarbiyya. Ni na kasance gidana ina da wannan kaya da ake na kallo. Wannan kayan kallon sai suka kasance wani lokaci nakan zo in ga iyalina suna kallon abin da bai kamata ba. To kuma sai in yi shawara in cire kayan kallon, to kuma za su iya zuwa wani maƙwabta su kalla. To wasu hanyoyi zan bi domin in ga cewa na tabbatar da tarbiyyarsu ba tare da an samu matsala ba?
Na biyu mai tambayar tukuna kafin ba da amsa, ko za a fara amsa tambayar? A tara su gaba ɗaya tukuna ko? Ina ganin to bismillah. Amsa wannan. Bari amsa wannan malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Mai tambaya ya ce yana da inda iyalin shi suke, yana da kayan kallo, sai ya dawo ya tadda su suna kallon abin da bai dace ba, in ma kuma yana ƙoƙarin ya hana, za su iya zuwa maƙwabta. So shi yasa a kullum abin da ya fi dacewa shine yanda za su taso ne ya kamata a yi keeping ɗinsu busy. Wato ya zamana cewa kowane lokaci ga abin da ya kamata ana yi. Sun san lokacin, ba zai yiwu a ce za a hana mutum kallo gaba ɗaya ba. So amma sanda ake koyar da shi ilimin addini da tarbiyyan shi, akwai matakin da idan ya kai, ko kana nan ko baka nan, ko a ina mutum ya samu kanshi, ba zai kalli wannan abubuwan da ba su dace ba.
So yanzu abin da ya kamata a fara dubawa shine wannan yaran suna karanta abin da ya shafi ilimin addini, kuma idan suna karanta wani mataki ya kai, sannan matakin da suka kai a wurin wane ne suke karantar wannan abun. Idan ya zamana cewa an samu matsala a cikin ɗaya daga cikin waɗannan, su za a iya samun matsala. To kuma hikima mutum zai yi wurin bibiyansu, ba zai taso da faɗa ko ya ɗauki TV ya je ya siyar ko ya wani abu wanda yake makamancin haka ba. Idan mutum ya kula da matsala, cikin natsuwa ake binta a hankali. Sai a zauna da su a nuna musu da cewa wannan abubuwan da suke yi bai dace ba. Idan ma an san lokacin da suke kallon, in akwai yanda za a yi, sai a sa wani abu a daidai wannan lokacin wanda zai abu ne wanda zai shafi yanda za su gyara su tarbiyyansu. Ya zamana cewa an sa musu wannan abun, ko ka ce za ku fara karatun Ƙur'ani tare da su ko karatun littattafai. Idan ba ka da iko, ya zamana cewa an tura su makaranta. Amma dai yanzu matakin a ce za a hana su kallo gaba ɗaya duk bata taso ba. Ya kamata a bi abubuwan ne a hankali, a zauna da su har su fahimci wato abin da ya dace a yi. Saboda ko ka ce dama kamar yadda ka faɗi za ka hana su, za su iya fita wani wuri su je su kalla. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mafita. A cikin alert. Ya hau.
Murna.
Eh, zai biya su kuɗin su ne mana. Number one kenan, duk sanda suka kama shi zai biya su kuɗin su. Miliyan 5 ba kuɗin da aka ci ta ta daɗi ba ne, ko ƙa'ida ne wanda yake na tsuntuwa. Ana ƙin yin cigiya ne a abin da yustagna anhu, an wadatu daga barin shi. Ka tsinci ₦100 ko 50 ko 200. Amma yanzu ko 5,000 aka tura ma, ai da yawa suna buƙatar 5,000. Abin da ya kamata mutum ya yi idan yana jin tsoron Allah shine ya je ya nemo wanda zai turo ma kuɗi. Sauƙin ganewa ne da shi. Za ka iya zuwa ka gano wanda ya tura ma kuɗi, ka kira shi, ka tabbatar nashi ne, ka mayar mai. In ba haka ba, in ka ci wannan kuɗin, ka ci haƙƙi, kuma in ma bai ganka ba ya kama ka a nan duniya, wallahi sai ka biya shi ranar lahira. Kar ka ɗauka ganima ka ci. Yauwa, sai ka nemi mai kuɗi. Mai kuɗi in baka samu ba, za ka yi cigiya na tsawon shekara ɗaya. In ma ba a samu ba ne, aka ce za ka iya amfani da shi, duk da su malaman ma sun ce ka ba da sadakan shi ya fi. Kuma ma ka sani in ka yi amfani da shi sunan shi wadi'atun, ijiya ne. In mai shi bayan shekara 70 ya dawo, sai ka biya shi kuɗin shi. Sai ka biya shi kuɗin shi. So ba maganar ma tsalle mutum kuka ma ya kamata mutum ya fara, saboda an turo mai haƙƙin da ba nashi ba. Tunda kai da aka turo ma haƙƙin da ba naka ba, ai kamata ya ka ji tsoron Allah ka kauce ma wannan abun ma ba kai tsalle ba. So saboda haka in ma dai ya ci, ya sani ya ci haram, kuma sai ya biya mutane kuɗinsu. In bai biya a nan ba, zai biya a lahira. To wannan issue dama, wannan issue nan kullum dama ana fama da shi. Don in kana bin gidaje kana jin cases, kullum ana fama da issue aure. Ga wanda yaro ke so, yawanci ma ba a cika matsa mawa na namiji ba akan mace. Cases ɗin na mata ya fi yawa. So wato idan iyaye ya kamata, shi yasa kowane uba ya san haƙƙin da ke kan yaran shi, na yara su san haƙƙin da ke kan iyayensu. So kaga idan mahaifi ya san wannan, zai rinƙa ba yaran shi chance. Zai rinƙa ba yaran shi chance ɗin da za su rinƙa tattaunawa. Sabida shi yi wa iyaye biyayya dole ne. Ayoyi daban, wa qada rabbuka wa wasainal insana, ga suna ayoyi suna magana kai in dai ba abin da ya shafi saɓan Allah ba ne. So amma yanzu kai ga wacce kake so, Su kuma iyayenka ga wanda suke so, sai ku zauna da su. In kun zauna da su, ka nuna musu da ga fa dalilin da ya sa kai you are not interested a can. In sun fahimta shi kenan, in ba su fahimta ba, sai ka je ka samu waɗanda kake ganin za su lallashi iyayenka. Ka samu waɗanda suke ganin za su lallashi iyayenka. In kuma har yanzu dai abu bai yiwu ba, mu sai dai gaskiya mu taya ka da addu'a. Tunda ni ban san wacce zan ce ma ka je ka ɗauka ba, naka ko na iyayen. Sai dai a yi ƙoƙari dai kai ta addu'a in kai ne ka samu mafita. Saboda abin da ya shafi iyaye abu ne mai girma ƙwarai da gaske. Alaikum assalam. A irin wannan, kamar yadda aka faɗi, akwai matakin da mutum zai je, duk abin da ya dace a ce mutum ya yi, za ka ga ya yi. So amma idan ka ga abin ba haka ba, to a nan mafificin shawara ita ce mutum ya dage ma addu'a. Addu'a tana maganin abubuwa da dama. Duk yanda mutum baya tsammani, addu'a tana magani. So shawara ɗaya dai da za a iya bayarwa a nan shine mutum ya ci gaba da dagewa wurin tarbiyyar nan, kuma ya dage da addu'a. Insha Allah, Allah zai kawo mai mafita. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi. A gurguje, domin ƙara shajja'a mu baki ɗaya, malam ya zo mana da wasu daga cikin littattafan da ya rubuta. Ba wai dan ya zo da su domin ya saida mana ba, na san cewa malam ya kawo mana ne. Amma yana da kyau domin mu ma mu ƙara zumma, dan dai ni gani nan ina ganin littafi ɗaya na iya wallafa a rayuwata ya zuwa wannan lokacin. Muna fata Allah ya ba mu ikon kamun kafa irin na malam, mu shiga cikin sahu. Littafin da muka karanta, An-Nasaihu Thamina, a wannan masallaci, akwai fassarar shi na Turanci da malam ya rubuta ga wanda kila larabcin zai iya mishi tsauri. Sannan akwai, mun san littafin zuhudu da ake karantawa a zauruka, Qasaidu Zuhud wal Wasiya, malam ya fassara shi da Turanci. Sannan littafin Qawaidi, wanda shine ake fara karantawa a zaure a ɓangaren fiqihu, Qawaidi wa sallallahu, to shi ma malam ya fassara mana shi da Turanci. Sannan ga littafi da malam ya yi babba akan abin da ya shafi ilimin rabon gado, babban ilimi jama'a, wanda shi ne rabin ilimi, wanda Allah ya bashi ilimin rabon gado, Allah ya bashi rabin ilimi. To gashi malam ya rubuta wani littafi guda akan matsaloli masu wuya na al'amarin rabon gado, kuma bayan ya yi shi da Larabci, ya fassara shi da Turanci ga wanda kila abin na iya bashi wahalan ganewa da Larabci. Ashmawi da ake karantawa an yi shi da Turanci, an fassara shi fayyataccen fassara da Turanci, kuma an yi shi da Hausa in ba na manta ba, akwai na Hausa da na san malam ya rubuta. Masha Allah. Fayyataccen bayani game da fassarar Ashmawi. Idan mutum bai jin, ba zai iya karanta na Larabci ba, akwai na Turanci. Ba za ka karanta na Turanci ba, ga na Hausa insha Allah ta'ala. Akhdari shi ma ga na Hausan shi an fassara shi, ina kyautata zaton akwai na Turanci shi ma. The Light of Akhdari, malam ya rubuta shi. Malam, ba ƙaramin aiki ba ne wannan. Ka samu wanda zai ikantar da kai littafan nan, kuma a ce ya zauna a yi bayani, ba kawai fassara ba, bayani da commentary da misalai. Gaskiya al'amari ne wanda dole a jinjina wasu malam irin wannan alkhairi. Wannan kuma shine littafin da muka karanta, An-Nasaihu Thamina, kamar yadda muka nuna cewa ga littafin da aka rubuta na fassarar shi na Turanci. Sai risala ta Ibnu Abi Zaidin Al-Qayrawani, malam ya fassara ta da Turanci a mujalladi guda uku, kuma gashi an buga. Ai jama'a, Allahu akbar, Allahu akbar jama'a. Allah ya ba mu irin tasu, Allah kuma ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara yi ma malam jagoranci, ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Waɗannan kaɗan ne daga cikin abin da malam ya wallafa, faidun ne min gaidin, wanda littafai ne kusan 30 wanda aka zo da sunan ba su wuci guda 10 ba in sun kai. Za a ce rayuwa ta yi albarka, kuma duk wanda ke son ya sami irin wannan albarkar, malam, karatu ne kawai. Duk kufa za a yi karatu, a zauna a yi karatu babu ha'inci, a zauna a yi karatu da gaske. Muna fatan Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara yawaita mana irinsu, Allah kuma ya ba mu ikon bin sawo, ya sa mu irin wannan, ko mu irin shi ba, mu sa mu kwatanta. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum, inna tashabbuha bil kirami salahun wa falahun. Allah ya sa mu dace. Zan miƙa abin magana ga jagora kuma babanmu a wannan masallaci, chairman na Board of Trustees na Maitama Islamic Center, wanda wannan masallaci na Masjidus Salam yake ƙarƙashin gudanarwar wannan cibiya mai albarka, Za mu miƙa abin magana gare shi domin sanya albarka da kuma jawabi na godiya gabanin a yi jawabi ko kuma gabanin a rufe taro da addu'a insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bana jin akwai yin kuɗin za mu iya maka malam ya zama cewa ta dace. Shi da malami da iyaye kusan ɗaya suke. An ce ka gode ma iyayenka, ka gode malami. Kuma ba malami gode masa za ka yi ba, a'a, addu'a za ka yi masa. Shi ake cewa Allah ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu. Saboda wato abin da malami koya maka, mahaifinka ma kila ba zai koya maka ba. A yau mun kirawo malam, ya zo tun daga Zaria, turba mai hatsari da yawa akan bata da kyau. Gashi ya zo, ya samu dama, ya zo ya mana nasiha mai mahimmanci ƙwarai da gaske akan sha'anin tafi da iyali a al'ummar musulunci. Kamar da kowa ya sani dai, shi family shine komai. Abin da sa muke ta kuka a ƙasar mu, ba ma ƙasar mu kawai ba, duk duniya ma ake magana, ake kuka da yawa saboda mun rabu da kula da iyali. A nan kamar da muka sani, ana faɗan cewa kusan 60% or 70% da population namu da yara ne below 30 years, kuma da yawansu ba su yi aure ba. Amma abin da yake faruwa shine iyaye sun bar baya. Abin da aka mana mu muna yara ƙanana ba a ma yi yanzu. Mun riga mun shiga wani kuma halaye wanda suke wato sai mun tsaya mun duba baya mun kuma gyarawa. In ba haka ba, abin da ke tafiya zai kuma lalacewa, yana lalacewa. Muna gani in mun shiga garuruwanmu da yawa, kullum yara lalacewa suke yi, suna ɓarna daban daban daban. Yanzu yara su suke kashe iyaye, yara suke raping ɗin 'yan uwansu, yara suke shan drugs, yara suke shiga siyasa su da ɓarna. Ana amfani da su ta hanyoyi daban-daban. Me yasa? Saboda a gidajensu ba tarbiyya ba. Malam yana mana magana mai kyau ƙwarai da gaske game da yadda ya kamata mu duba mu tabbatar cewa tarbiyya ta ce komai a cikin al'ummar musulunci. Kuma na yi murna da wannan magana cewa yawanci yanzu ina gani kamar da muka yi magana na faɗa ka nake cewa 70% na mutane yara ne. Za ka ga kusan duk inda ka je sallah yanzu, za ka samu da yawa akwai yara, sun ma fi manya girma a yawa masallaci. Ka fara magana tun daga farkon tushe na neman ma aure. Ya kamata yaro tun lokacin auren da yake nema ya san yadda zai fara neman aurensa, har zuwa lokacin da ya zama ya zo ya yi auren nan, ya girma, ya samu iyali, shi ma ya yi musu tarbiyya, ya ba su ilimi. To da yawa mutane suke nan wurin, na tabbata akwai yara wanda suke suna cikin wannan hali na yanzu. Na tabbata sun ji abin da kai magana, kuma nasiha ce mai kyau gare su. Abin da son magana shine wato mu gane sau da yawa malamai suna magana, amma ba muna ji amma ma bi. Za dai a ji an faɗa, amma kuma ba a aiki da shi. Rashin aiki da abin da ake yi da ba ake magana kai shi ke kawo mana abin da muke ciki wannan. Na tabbata wannan abin da kai gaya mana, sai da kai ta shiga mutane ƙwarai da gaske, manya da yara. Na san in ce maka mun gode ƙwarai da gaske, muna murna. Allah Ubangiji saka maka alheri. Now ita wannan cibiya abu take ƙoƙari ta shi ta ga cewa ba sallah kawai muke zuwa muke a nan wurin ba, a muna ba da ilimi ga mutane. In ba ka da ilimi, sallah ma ba ce ba. Yanzu ma ana magana khushu'i misali, mutane za su sallah, ana cikin sallah amma ba su san ma me suke a sallah ba. In ka gama sallah sai ka tambaye shi me aka karanta ma, sai ya manci, sai ce maka bai san abin da karanta ba a wancan a raka da aka yi. Ina tunani daban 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 daban. In ba ka da khushu'i da ake magana, ba ka da wato ka tsaya tsanaki sai ka cikin abin da ake ciki, sallar ka bi ta ne kamata, kana cikin shirme. Haka malamai suke cewa lalle ne zama cewa ka tsaya ka bi yadda ake so, kuma ka bi sha'anin abin da aka faɗa a cikin addini, kuma abin da aka faɗa a cikin sunnoni. Mu abin da muke son mu ga cewa an koya mutane ilimi, sun iya sanin menene addinin ma kansa, sai su tafi da shi. Fatan mu shine daga January Mai zuwa shekara, Allah Ubangiji ya yarda, za mu fara karatu a nan wurin. Za a fara koyar mutane karatu, manya da yara. Ina kuma son sanar muku cewa alhamdulillah, abin murna ne, filin da yake gaban mu nan wanda yake ake faki motoci, shekara wajen 10 kidan ana fafutukan a nan a samo shi. Shi ma cibiya ce ta addinin Musulunci sai tare da shi, amma mun samu sa'a yanzu sai ya da mu za mu yi haɗin gwiwa, za a kawo makarantu masu kyau a wannan wuri, makarantar Islamiyya da kuma na boko, manya da yara. In Allah Ubangiji ya yarda, za a fara gini a nan wurin. So ina son a me zan ce ne, on your behalf and on my behalf as well, da kuma behalf of the Board of Trustees center, muna son mai malam godiya. Allah Ubangiji saka alheri abin da kai mana. Allah Ubangiji ya ƙara maka ilimi, ya ƙara maka lafiya da kuma shekaru masu yawa a gaba. Na duba na gani, very impressive. Malam is about 30 years and ya yi littattafai masu yawa haka wajen 30 shi yana yaro. Okay, Allah Ubangiji ya saka ba alheri. Allah kuma ya ƙara maka ilimi kan wannan, kuma ya sa mu ƙara samun fahimtar abin da kake bayarwa. So abin da zai cewa kenan, sai ce Allah Ubangiji kake lafiya, Allah ya saka alheri. Kuma a madadin duwan mutane da suka zo suka halarta, na son ga maka cewa mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Muna fata Allah Ubangiji ya kai lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Ya Allah, muna roƙonka, yadda malam ya zo nan lafiya ya mana karatu, Allah ka mai da shi gida lafiya. Duk abubuwan da ya karanta mana, Allah ka ba mu ikon amfani da su. Muna roƙon Allah, Allah ka saka ma iyayenmu da alkhairi, Allah ka saka malamanmu da alkhairi, Allah ka musu sakamako da gidan aljanna. Wanda muke tare da su, Allah ka sa mu gama da su lafiya. Allah ka albarkace mu, ka albarkaci zuri'anmu. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, muna roƙonka Allah ka ba mu zaman lafiya a ciki. Shugabannin wannan ƙasa, Allah ka miƙar da hannunsu wurin jagoranci wanda ya kamata a kanmu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka, cikin mu kowa da buƙatun shi na alkhairi, Allah ka biya masa. Kowa akwai abin da yake tsoron na sharri, Allah ka kare shi, ya Allah. Allah, muna tawassali da wannan zama da muka yi, ya Allah. Allah ka haɗa fuskokin mu a gidan aljanna, ya Allah. Allah ka haɗa fuskokin mu a gidan aljanna, ya Allah. Allah, muna roƙonka, Allah ka dawamar da mu kan wannan addini na Musulunci, ya Allah. Allah ka ɗauki rayuwar mu muna mabiya na addinin Musulunci, ya Allah. Allah, muna roƙonka, Allah ka tada mu ƙarƙashin tuta addinin Musulunci, ya Allah. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول أو عمل. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.